Wai shin kuna da labarin cewa wai Pi Network iya exchanger ƙwaya huɗu kawai ya shiga a duniya yake wannan wutar? A cikin exchange da muke da su gaba ɗaya na duniya, muna da exchanger guda 448. Guda nawa? Guda 448. A cikin guda 448 shine Pi Network ya tsalle ya shiga exchanger ƙwaya huɗu kawai. Exchanger huɗu, wannan guda hudun su ne: na farko OKX, Bitget Exchanger da kuma Gate.io da kuma MEXC Global. Wannan guda hudun su kaɗai ne suka haure KYC. Bari ba ku ɗan labari kaɗan. Kun san cewa idan ka kawo coins, college coins ɗinka, ka ƙirƙiri coins ɗinka, za ka kai cikin kasuwar crypto, wannan exchanger kenan inda ake siye da siyarwa na crypto. Sai sun tantance kai, sai sun ma KYC, sun tantance ka tukunna za su baka dama ka su karɓi coins ɗinka su ɗora shi akan kasuwar crypto. To a wannan karan Pi Network sai shi kuma abin ya canja. Kamar yadda na gaya muku a baya, shi fa Pi Network ya zo da wani sabon salo ne. Misali, na baku misali ranar da zan ƙara tuna muku. Idan aka ce yau a gidanku duk yaron da aka haifa a gidanku, yaro ba zai fara zuwa makaranta ba zai fara makarantar islamiyya ba sai ya je boko tukunna. In ya gama boko sai ya dawo, sai a sa shi karatun Qur'ani. Sai kaɗan kawai aka haifi wani yaro, shi yaron ana haifan shi, yaron kawai shi kuma sai ya fara da karatun Qur'ani, ya ce ma ba zai mai bokon ba gaba ɗaya. To abin da ya faru kenan da Pi Network. Pi Network ya zo da wani sabon salo wanda duniya ba a taɓa ganin irin shi ba. Na gaya muku cewa exchanger sai ta tantance ka tukunna za a yadda ma a karɓi coins ɗinka. To a wannan karan shi kuma Pi Network shi ya fara zuwa da wannan abun. Shi Pi Network shi ne yake tantance exchanger. Ka duba wani abu ba, reshe ya juye da mujiya, shi ne yake tantance shi. Shi ne suke kiran abin know your KYB, KYB, know your business partner. Kun gane, kamar da mu da muka zo muka yi mining ɗin Pi, mu ma ana tantance mu, sai ka sa ID card ɗinka, sai ka yi KYC, shine know your customer. Su kuma wancan know your business partner. So Pi Network ya zo da wani sabon salo. Gaba kai shi fa baka isa ka gane Pi Network ina ya dosa ba, ba za ka taba gane ina ya dosa ba. So a cikin wannan guda exchanger guda huɗu da ya shiga, muna da exchanger guda nawa na ce muku? Guda 448 ko? So wannan guda huɗu, to yanzu haka Pi Network yana mataki na 12 rank na duniya, ranking na duniya gaba ɗaya. Yana matakin a cikin kwasa-kwasai na duniya gaba ɗaya. Shi yanzu fa yayi tsalle har ya zo na 12 fa. Na 12. Na farko oga kwata-kwata shine Bitcoin, shine coins ɗin da na farko wanda duk wani crypto da gani suna bibiyarsa. In yi nan haka za su bi shi, in yi nan haka za su bi. To Pi Network shi tafiyarsa daban yake da shi da Satoshi ko. So Pi Network yanzu yana ranking na 12. So abin da nake son gaya muku a nan shine, kafa ku manta, wa'annan kwasa-kwasan da kuka gansu, wa'annan kwasa-kwasan da kuka gansu, yawancinsu da kuka gansu, da na ɗaya da na biyu da na uku, yawancinsu daga wanda ya aka yi busa mai lumfashi shekara 15, da wanda kuma sai shekara 10, sai wani kuma shekara 13. Bari in baku misali. Bitcoin daga lokacin da aka fara mining din shi aka gama aka yi launching din shi, lokacin da aka yi launching shine aka busa mai lumfashi ya shiga kasuwa, aka fara siye da sayarwa da shi. Kun san shekara nawa yau? Shekara 15. Ethereum kun san shekara nawa shi kuma shi da aka busa mai lumfashi? Shekara 13. Sai wanne ne? Sai me sunan wannan coins ne ma? XRP, shi kanshi yana kusan shekara 13 ne. Ga su Solana, ga su Cardano, ga su BNB, duka wannan za ga shekara 10. Amma ka duba fa, Pi Network ya zo ya yi tsalle, ya zo ya wuce su duka. Pi Network shi daga lokacin da aka busa mai lumfashi, yau sati 2 kenan. Sati 2 ne zan ce ko sati 2 da rabi, sati 2 da rabi ne ko sati, a bashi sati 2 da rabi aka busa mai lumfashi. Amma kaga fa yayi tsalle, ya tsallake masu shekara 10, masu shekara 7, masu shekara 5, ya tsalle kawai ya faɗo gabansu. To ina kuma a cewa an waye gari Pi Network an ɗora shi akan exchanger guda 50 ko guda 100 ko guda 40, wani mataki kake ganin Pi Network zai taka? Ka je ka duba gani market cap na Bitcoin nawa yake bugawa, dala trillion ne yake bugawa. Ka je kuma ka duba shi kan shi Ethereum, dala trillion nawa yake bugawa. Haka ka je ka duba Solana nawa ne a kansa. Ka je kuma ka duba Pi Network nawa ne a kan shi. Duka sati 2 ba. So shi yasa muke kiran jama'a, muke nuna muku fa Pi Network bai kamata kai wasa da shi ba. A yau muka wayi gari muka ga Satoshi Nakamoto ya yi posting akan cewa "Buy Pi", yana nufin cewa ka je ka sai Pi. Satoshi Nakamoto kowa ya san shi, in ma baka sani ba yau zan gaya ma. Satoshi Nakamoto shine founder na Bitcoin, shi ya kirkiri Bitcoin. Daga lokacin da ya launching ya ɓace, ba ƙara ganin shi. Dama ba wanda ya san shi, ba wanda ya san saboda mene?
Tsaro in ba haka ba da an san shi yanzu ne yana na ya sheke shi. So ba wanda ya san waye Nakamoto. Wasu ma sun ce ba ma asalin sunan shi bane ba, ko ya sa wa kanshi wannan sunan ne, Satoshi Nakamoto. Satoshi Nakamoto suna ne na 'yan Asian, ɓangaren su China, Korea, waye da sauransu, irin wannan sunan. To wasu kuma sun ce ba dan can bane, wasu na cewa ma dan Europe ne, wasu ce dan America ne. Oho, ba wanda ya san waye, ba wanda ya san shi. Sai kila abokanan shi ko ɗalibansa, kamar ni yanzu ina da group da nake dan koyar da mutane, kaga ai wanda suke group ina sun sani. So kila sai dai irin wannan, kila ya ɓoye kanshi kawai dai ba a san shi ba, ba wanda ya san shi. Tun da ya launching ya ɓoye kanshi, ba a san shi ba. So shine muke so mu kira ga 'yan uwanmu 'yan arewacin Najeriya, an ba ƙara ba ku shawara. Idan kun duba wannan hoton, ku duba da kyau gani. Wannan mai ko gani? Wannan mutanen ba su bane masu tono gold ba, masu haƙo zinari a ƙasa ba? So in ba kai wasa ba, kai ma zaka irin wahala da wa'annan mutanen suke. Na farko abin da san ce suna wahala, masu haƙo zinari na gaske, na zinari na gaske, mu wannan muna haƙo lu'ulu'u ne a yanar gizo-gizo a sararin samaniya, kamar yadda Allah ya ba Annabi Isa a saman iska ko. So na manta abin da nake yi daban. So mu ma kaɗan daga cikin mu mutanen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu dama. Allah ya ce to gashi kuma ga iska nan, ku hau jirgin sama, mu tuka keke, mu tuka mota, mu hau mashin. Daga ciki ne Allah sai ya koro mana duk daga cikin albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya bamu wannan. Annabi Suleiman nake son tuna. Annabi Suleiman shine wanda Allah ba shi dama yake hawa iska yake yawo. So mu yanzu mu ba annabawa bane ba, mu mutanen Annabi Muhammad ne, amma ka duba Allah sai ya bamu wannan dama, irin dama da ya ba Annabi Suleiman ne kadai aka bashi wannan dama yake wannan abin a wancan zamanin. To mu mutanen manzon Allah sai Allah duk ya hada ya bamu, mu ba annabawa shi, to ku ga kuna manzon Allah ya roƙa mana wallahi. So dama ce Allah ya baka ka je ka sai Pi Network. Satoshi Nakamoto ya ce buy buy Pi. So kakka zo kai da kake da shi ka je kai wahala. Masu haƙo zinari a ƙasa, za ga idan sun haƙo me ake basu? Sai da basu kuɗin da za su ci yalo, a basu kuɗin da za su sai kalwa, a basu kuɗin da za su sai me yake da suna, me sunan abin, daddawa. So domin a wahala suke, wanda ya basu wannan kuɗin ya anshi wannan zinarin mai kyau, shi zai je ya yi rayuwa irin na 'yan ƙwallo, rayuwa irin na masu kuɗi, ya sai jirgin sama, ya sai gida a Dubai, ya tafi America ya sai gida da kuɗin da suka yi wahala. Su za gansu kullum da datti a jikinsu, suna shiga ƙasa suna tono gold, ƙarshe ma rami ya rufta da su, shikenan sun mutu, sun yi wa kansu kabari. So kar ka zo kai ma kai irin wannan mutuwan, ka zo ai wahalan nan da kai a haƙo wannan Pi Network ɗin da kai, ƙarshe ka kasa haƙuri, kwaɗayi ya sa da kaga an ƙara mai kuɗi a exchange kawai ka ɗauka ka je ka saida, ba za ka same shi ba, ba za ka same shi ba. Kuma kana saidawa ka yi wa kanka. Mu dai mun fita haƙƙin mutane, mun ce ka riƙe abin nan domin zinari ne a hannunka. Kakka yadda ka je ka bada zinari a baka tagulla. Wallahi kana bada Pi ɗinka aka baka tagulla, an cuce ka, an cuce ka. To Pi Network ya gagara mutane, ya yi tafi kawai. Kuma magana akan GCB, muna nan fa akan bakanmu jama'a. Kaka kuskura wannan farashi na dala 314,000, ka jira har zuwa 14 March, sai mun ji daga bakin Pi Core Team su da kansu, saboda su suka ce Pi Network pioneers mu ne za mu mai kuɗi. Ka duba Asia, China da sauran ƙasashen Europe da ina ne, nawa aka kashe wajen promoting na GCB. Sai kawai wani ya fito ya ce wai ai wancan farashin da take cikin exchange shine asalin farashin Pi. Mu ba mu yarda da wannan farashin ba, ba mu yarda ba. Kamar yadda in ka je ka duba farashin Pi, mu ba shi bane ba, wannan ba shi bane ba. Wannan yan bumburutu ne. In kana cewa bumburutu na exchange, to su ne wanda suke mai bumburutu. Amma mu abinda muka sani, Pi za a yi siya da siyarwa ne da shi, abinda muka sani kenan. Don haka ka jira utility da ke kan Pi Browser ya fara aiki, wannan application da za a kawo mana da za ka je ka tura Pi kai sai abu da Pi, ka sai mota, ka sai mashin, ka sai waye. Don haka aka kirkiri Pi. Don haka a ƙarshe ina son amfani da wannan damar, idan ka san cewa baka je ka cike me yake suna mainnet checklist ba, ka je sama can ka taba option, ka je ka danna, za ga mainnet, sai ka shiga mainnet, za ga mainnet checklist, sai ka je ka cicike ko sauran abubuwan nan. Kuma ka tabbatar da idan ka san cewa wani ya san passphrase ɗinka, ka je ka creating new wallet. Ko da in dai ka riga ka tura da migration, kafin a tura ma da Pi ɗinka, sai ka je ka creating lamba 3 ɗin, ka je ka creating wannan abubuwan, ka je ka ciccike su duka. Kun ga su, ka ciccike su, ka ciccike su har zuwa na ƙarshe. Na ƙarshen za ga bai canja kala ba. So idan ka ga ya canja kala, ya koma sauran kamar ya yi kamar sauran, to an tura ma da Pi ɗinka, shine Pi ɗinka ya dira a wallet ɗinka, sai ka je ka ɗauka, sai ka je ka yi hada ka, amma ka tabbatar da ka ɓoye Pi ɗinka. Kun gane jama'a? Ku share ɗin bidiyon nan saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa mu gama azumi lafiya. Ga invitation kuɗi nan muka fara ba, ka je ka fara. Allah ba mu sa'a. Cizo wan Germany, ni masoyinku ne, ina yin ku. Yauwa, nagode.